Cikin shirin namu na wannan rana za ku ji cewa asibitin da Tabarau Farin Jakada na Abuja yana ci gaba da aikin tiyatar buɗe idanun 'yan Kwankwasiya gidan wuya. Kwankwasiya da a iya cewa kowa ya sani ba wanda ya isa ya tari ko kyakkyawa atishawa. Domin dai ko da ajiya matashin nan Shamsu Musa unguwar Gyarta da ke karamar hukumar Kunci, wanda gwamna Abba ya sa jar hula, a ƙarshe Kwankwaso ya ce a tafi gunsa ya cire masa ya ƙara saita masa wata. Yanzu haka dai bayan ya sheƙa ya gaba tsaba ya bar jam'iyyar ta NNPP baki ɗaya, ya koma gidan Sanata Barau gwamnan gobe ta hannun darakta Shitima Daki Kunci.
Ikon Allah, Allah ya gane da ni gaskiya. Ki nisa ba su ta kanta wannan yar hula da Madugu ya samu har ta fara dan ko mun
A amma hular da Madugu ya sa ma ta fara tsotse ma jini.
Kwarai kuwa, a cikin sati 2 nan da ya samu ita, domin gaskiya ban ga wani ci gaba ba, ban ga wani alfanu ba. Muka dawo gidanmu na ainihi wanda muka bari a matsayinmu na 'ya'yan jam'iyyar APC ƙarƙashin mai girma gwamnan gobe da izinin Allah, Sanata Barau Maliya, sanatan jin kai, sanatan arewacin Najeriya, sanatan Najeriya gabaki ɗaya.
Kamar kullum, Honorable Shitima Daki Kunci shine jagoran shirin, Niko Kabiru nake, dan Allah sai ku biyo mu.
Ga kiɗin Sanata Barau Maliya ne, wanda ya ja da hakan kwayin kuskure ne.
Sanata Barau Maliya.
Wannan sanatan yana son mutane, mai kishin jama'ar mu da 'yan Kano ne.
Wato babu shakka gaskiya ne, wukar yankan tuwo ita ke gararan ba a cikin gida, amma ta yankan rago tana cikin kube sakala a ɗaki kusa da gafakar malam. Batu ne tsakanin jam'iyyar NNPP Kwankwasiya da APC yanzu haka ne a iya cewa kowa ya gane gatarin saran yakuwa da na gauɗe. Hakan ta sa kullum daga Kwankwasiya ake zuwa Abuja ana shiga jam'iyyar APC ta hannun farin wakili gwamnan gobe da yadda Allah da Tabarau Ai Jibrin Maliya, wanda tun ana lissafin 100,000 aka karɓa, yanzu haka dai hatta 'yan ƙurilla sun sadu da sun suke sun sallama. Da Tabarau likitan ƙwarai makafi da masu dindimi hakiya da yana kowa ana bashi magani yana samun waraka a wajensa. Shamsuddin Musa unguwar ta da ke karamar hukumar Kunci, idan ba ku manta ba a kwanakin baya gwamna Abba ya karɓe shi a wancan tsari nasu, wanda a ƙarshe saboda isa da matsayin Kwankwaso ya kira shi ya ƙara sa masa wata jar hula. Sai dai a iya cewa yanzu haka dai idansa ya buɗe ya ba wancan tsari na Kwankwasiya har ya koma APC bisa ƙarƙashin jagorancin darakta Shitima da ke Kunci. Sun gana da mai girma Sanata Barau Ai Jibrin Maliya, inda yake gaya masa cewa a baya ma dai kururuwar Ibilishi ta sa ya gaɗa a kabari zuwa wancan gida, amma yanzu sun gane wane ne shugaba mai kishin Kano da Kanawa. Da haka yanzu gashi ya dawo gidan mai girma sanata a cikin jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya.
Kasuwar Kuka, mun ci lokar ga mazaɓar Kasuwar Kuka wata. Na dawo jam'iyyar APC, na baro jam'iyyar NNPP wadda Madugu ya ɗora mun hula. Yau na dawo ƙarƙashin sanata. Ya haife ni hannu biyu, kuma mun yi Allah mun ajiye alƙawarurruka da yi na amana. In Allah da kuma tsakana da babu cin amana, kuma daman ɗan gida ne ni tun tale-tale da yawo.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ma iya cewa kwanaki mun hango ka, Madugu ya karɓe ka ya sa maka jar hula, kwatsam kuma sai je maka hango ka gaban mai girma sanata ya cire waccan jar hula ta Madugu ya sa maka hula ta gama garin mutane. Me ya faru?
Wallahi gaskiya ne wannan wani ɗan tuntuɓe ne ko kuma in ce ɗan timuwa ce ta siyasa wadda dama akan yin aka samu haka siyasance. To amma cikin ikon Allah, Allah ya gane da ni gaskiya. Ki nisa ba su ta kanta wannan yar hula da Madugu ya samu har ta fara dan ko mun
A amma hular da Madugu ya sa ma ta fara tsotse ma jini.
Kwarai kuwa, a cikin sati 2 nan da ya samu ita, domin gaskiya ban ga wani ci gaba ba, ban ga wani alfanu ba. To duk a haka, duk da haka ya mai girma titi wato Shitima Dawaki Kunci, muka zo ta ƙarƙashinsa a kan watan saɓanin da aka samu, ya zo muka ba da haƙuri aka kurkuntar da juna, muka dawo gidanmu na ainihi wanda muka bari a matsayinmu na 'ya'yan jam'iyyar APC ƙarƙashin mai girma gwamnan gobe da izinin Allah, Sanata Barau Maliya, sanatan jin kai, sanatan arewacin Najeriya, sanatan Najeriya gabaki ɗaya da ma Afirka ta Yamma.
Waccan jar hula da Kwankwaso ya sa ma ta ɗan sha ma jini.
To ai abin da na yi tunani, ganin kitse ne na yawaro a he inda ake ƙaunatawa can na tafi na je na faɗa cikin wuta, kamar wata ne ka fito daga, kamar kifi ne ka fito daga ruwa ka faɗa cikin wuta. To kaga an mutu kenan kurmus, ba wani sauran motsi.
Wato Kwankwasiya ne garin mai hankali ba gurin zama bace.
A ba wajen zama bace ba. Wannan tafiya ta mai girma sanata ƙarƙashin jagoranci Alhaji Shitu Ma Dawakin Kunci ita ce tsarin matasa na jihar Kano da duk wanda yake son cigaban jihar Kano da yankinsa.
Saboda mu a ƙaramar hukumar Kunci, irin abubuwan da mai girma sanata ya mana, hatta aikin titin tashi daga Lamba zuwa Kazaure, lokacin mai girma sanata yana ɗan majalisar tarayya, to shi ya sa ne mana wannan kuɗaɗe da aka yi mana aiki na wannan titi. Kuma duk wani titi da ka gani a ƙaramar hukumar Kunci da aka zuba mai kwalta daga cikin garin Kunci zuwa Matan Fada, akalla kilomita 50, daga 'Yan Daɗi, daga ko da 'Yan Daɗi zuwa 'Yan Kifi, akalla kilomita 30. Titi daga Gamji da ya taso daga Makoɗa ya tafi Kargo, ya taho har Shamakawa, zai fito ta 'Yan Daɗi, akalla wannan kilomita ma 200 za a yi magana, domin outreach ne. To saboda haka da girma sanata ya cancanta a yaba mai, ya cancanta a yi tsarin sa tsakanina da Allah. Kuma yana roƙon al'ummar da ba su gane ba gane su ko harkar na abu a ce jihar Kano a halin da
Ka yi maganar mai girma sanata ya kasance gwamna, shi baya ra'ayi, ko kuke da irin wannan buƙata ya kenan?
Ai mutane suna ra'ayi, abinda mutane suke ra'ayi to dole ka zo ka yi in dai kana son zaman lafiya, domin shi abinda mutane suka hango, al'umma suka hango wanda zai taimake su, cece su daga kanyin nan. Ai kaga shi kan mai girma sanata dole an su kiran al'umma idan yana so ya zauna lafiya kamar yadda yake zaman lafiya a yanzu yake jagoran tafiyar APC a jihar Kano da izinin Allah.
Gaya mana halayen mai girma sanata, abun burgewa da suke burge ka, wanda ake ganin cewa ba duka ɗan siyasa ke ba. Me za ka
Halayen mai girma sanata, abin da yake burge ni, na farko, sanata yana son ya ga matashi ya samu ilimi na zamani da na addini, domin ta hanyar ilimi shine za ka zama wani, ko kasuwa za ka yi, za ka san kasuwar da za ka yi, za ka iya lissafi. Bayan nan sanata ya ba da jari ga matasa ya su sana'o'i. Bayan nan ɓangaren lafiya, ya tattaɓa ɓangaren lafiya, mata kuwa masu ɓangaren asibiti masu haihuwa, ba inda sanata bai je ya kafa asibitoci ba. Uwa uba kuma wannan makaranta da yake buɗe mana a kowane yanki na Kano ta Arewa. To kaga iya wannan kadai dole ka so shi sanata, ka yi sha'awar sanata, ka yi sha'awar tafiya da shi sanata.
To a madadin daraktan ya